Manya-manyan formuloli da za ka ɗauka ka fara magana da Turanci na maka alƙawari a cikin sati ɗaya zuwa wata ɗaya zuwa sati 2 yadda ya sauka, ni ne maka alƙawari sai ka fara koyon Turanci. Idan wannan bidiyon ya maka daɗi, kamar like, sannan kuma kamar comment, haka ne zan ga kana son wannan bidiyon kuma zan ci gaba da ƙayatar da ku. Saboda haka ba wai za a fasa uploading ɗin videos guda da ake wancan bidiyon ba. Ina fatan dai duk wanda dai ya saurari sanarwar da na ɗazu ya fahimci me nake nufi. Ni kuma kamar yadda nake maku magana, zan ɗauke ku, wannan zai zama channel ɗin nan akwai ilmantarwa sannan kuma akwai nishaɗantarwa, saboda muna samun matsala ne da YouTube, albashi ɓangaren da ya fi ƙarfi sai mu ɗauke shi. Na farko dai, firstly, zan ba ku wata babbar formula a yau. For example now, idan kana magana da Turanci, za mu zo a level ɗinka. Idan kuma baka magana da Turanci, wannan shi ma bidiyon naka ne, ka tsaya ka natsu ka saurari abin da zan faɗi maka. A gurguje ne zan fara bidiyon. Introduction ɗin ma zai biyo daga baya. For example now, kana so ka fara magana da Turanci amma kuma baka san ya za ka ba. Ko kuma kana so ka fara koyon Turanci, ka shiga aji na online, an ce ma kaza can class ɗin ka biya dubu kaza, wani wuri 30,000, 20, 10,000, 5,000, ba yadda ba a biya. Amma kuma abin har yanzu ya faskara. Ka tsaya ka saurari da kyau. Koyon yare yana da matuƙar wahala kuma sai an jure, amma kuma akwai hanya mafi sauƙi da za a iya bi da kai domin ka iya koyon yare ba tare da wahala ba. Balle ma yanzu duniyan nan kowa da kowa maganar Turanci, abin da za ka yi da Turanci, abin da za ka karanta da Turanci da sauransu. So now, formulan da nake da ita kawai formula ce wadda ba wata babbar formula ba. Ka ga formula a nan gureren. Bari na zo na saka formula gata a nan gureren kawai haka. Wannan haka. Ka ganta? Ita kaɗai ce formula.
Wanke su sabbi za su koma ne?
Haka. Wannan da kake gani ba abu ba ne ba mai matuƙar wahala. Wannan I will ɗin nan ita ce babbar formula da zan fara ba da a bidiyon nawa. Zan ga idan an yi supporting nawa, zan ƙaro abubuwa muhimmai. Me wannan take nufi? Shine wannan duk lokacin da kaga an sa maka haka I will haka, tana nufin zan yi, haka take nufi. Kun ga haka? Da ma dai nan na ɗan karkatar da white ɗin nan, bari in gyara ta. Haka take nufi. Zan yi. Zan yi me? Zan yi komai. For example now, zan yi bacci, zan ci abinci, zan kaza, zan kaza, to wannan tana nufin zan yi. Bari in baku sata ansa ta yadda wannan formulan nan za ta yi matuƙar taimakon ku a wajen koyon Turanci. For example now, kawai ka ce zan yi, ka iya cewa zan yi. Bari in baku kalmomi guda kamar guda biyu. Akwai kalmar go, akwai kalmar eat, akwai kalmar drink. Haka, kalmar drink. Waɗannan kalmomin guda uku kawai. Misali in ce zan tafi. Kawai kana zaune mutum bai san ka iya Turanci ba, kawai za ka ce mai za ka tafi da Turanci. Kawai za ka iya mai haka, ka ce mashi I will, haka kawai. I will go. Shikenan, ka gama. Wannan kalmar da ka ce I will go tana nufin zan tafi. Zan tana nufin zan tafi. I will go tana nufin zan tafi. Kun fahimta? To, akwai kuma see da na ba da. I will see. Haka. I will see. I will see. Zan gani. I will see. Zan gani. Me za ka gani? For example now, kana so za ka ga abu ko menene, kana iya cewa I wanna see ko kuma I will see. I wanna see ko kuma I will see yana nufin zan gani ko kuma zan, ko kuma I will eat. For example, kana so ka ce za ka ci abu. Na, za ka ci abinci ko wani abu. Kawai ka ce I will eat. Haka tana nufin zan ci. I will eat tana nufin zan ci. Ko ma mene ne? Shin wani abinci ne, wani abu ne da dai sauransu. Da ka ce I will eat tana nufin zan ci. Kowa da kowa ya san abin da kake nufi. For example now, kana da abinci a gabanka. Bari in ƙara mana da kalma guda ɗaya, shine food. Food yana nufin abinci. Food yana nufin abinci. To yanzu misali ka ce zan ci abinci, sai ka ce I will eat food. Haka. Shikenan, yana nufin zan ci abinci. Haka. Zan ci abinci. Haka take nufi.
I will eat food. Zan ci abinci. Wannan shine yadda waɗannan abubuwan suke nufi. Kana cewa "I will eat food", yana nufin kawai zan ci abinci. Akwai drink. Menene sunan ruwa? Sunan ruwa water. Haka. Water. America suna cewa water, water. Ingila kuma suna cewa water. A English suna cewa water, water. A bbclearningenglish.com kuma suna cewa water. Wannan shine ruwa. Water yana nufin ruwa. So ta yaya za ka ce zan sha ruwa? Menene sha? Shine drink. I will drink water. I will drink. I will drink water. Haka, water. I will drink water yana nufin zan sha ruwa. Zan sha, zan sha, zan sha ruwa. Yana nufin zan sha ruwa. So yaya zan ce ba zan sha ruwa ba? Ko kuma for example ma now, idan ba ku manta ba, na ba ku formula ta farko. Zan dawo a next video idan na ga kun mun like, kun mun comment da alama cewa wannan bidiyon ya muku. Ku yi haƙuri masu son fina-finan Indiya Hausa da sauransu, ku je ku nemi, za a dinga uploading nasu suma, kuma abin da ya fi ƙarfi zan ɗauke shi. Amma abin da ke faruwa shine dole ne mutum ya tsaya ya gina. Yanzu wannan channel ɗin babbar channel ce. Idan aka rufe ta ba ƙaramin wannan aka ba. To duk da na san dai babu masu, akwai da yawan mutane waɗanda ba sa da ra'ayi akan wannan abu, amma ku yi haƙuri. Insha Allah duk zan san abin da ya kamata a ce an yi. Formula da na ba da a farko shine I will. Haka na ba da ta. I will. I will drink. Okay, sorry. Idan kawai I will tana nufin zan yi. Wannan I will ɗin tana nufin zan yi. Zan yi. So wannan I will ɗin da take nufin zan yi, kun gane? Abu ne mai matuƙar amfani idan ka riƙe wannan I will ɗin kawai a matsayin zan yi. Duk lokacin da ka samu kalmar verb, duk lokacin da ka samu kalma ta wadda take nufin aiki, kawai da ka ce I will ɗin, to sai kalmar ta biyo baya. Duk lokacin da ka samu irin wannan kalmar da ka ce I will, to sai abin da za a yi ɗin to shine zai biyo baya. Kun gane? Shi yasa na ba ku kalmar see. I will see him. Suna, ko kuma for example, I will see the food, zan ga abinci, ko kuma I will see food, zan ga abinci. Dama na ba ku kalmar food. Waɗannan dai kalmomin da na ba ku misali, akwai kalmar food, haka tana nufin abinci. Sorry, ana ɗan kira na waya. Yawwa, wannan kalmar ta food tana nufin abinci. Sannan muna da kalmar drink, tana nufin sha. Haka, drink tana nufin sha, shan ruwa, shan abinci. Wai ina kan sha abinci, shan wani lemu ne na drinks da dai sauransu. Sannan kuma muna da kalmar eat. Eat tana nufin ci, maybe abinci ko wani abu. Sannan kuma muna da kalmar see, tana nufin gani. Gani. See haka tana nufin gani. For example, da iya waɗannan kalmomin kawai kana iya ka fara turancinka. Iya waɗannan kalmomin sun ishe ka ka fara turancinka kuma hankalinka a kwance ba tare da ka sha wahala ba. Food da dai sauransu. To insha mana Allahu Rabbi a cikin next bidiyo namu da za mu saki, dan za mu dinga sakin bidiyon ne gadan-gadan. Zan yi bidiyo ne idan har kuka min comment da like. Zan yi bidiyo from part 1 to part 10. I'll take a video from part 1 to part 10 for English learners. That's why I start creating this English video for learners, just for learners. That why. So zan saki video from part 1 to part 10 for only learners. Sannan kuma kada ku manta ku tsaya ku fahimci inda darasin ya nufa. Wannan kawai introduction ne da kuma irin ɗan buji-buji haka. Irin kawai dai abu an yi shi dai a gurguje domin a ga yadda abin zai kama. Saboda ai ba a san yadda abu zai kama ba, dole sai an fara yi. Dole dama babu wanda zai ce ga yadda abu zai fara. Sai idan lokacin da ka fara abu, dole dama sai an fara abu, sannan ake sanin yadda za a. Balle ma wannan channel ɗin, channel ce babba kuma ta tara mutane da yawa. Dole baka san kalan mutanen da ka aje a cikin channel ba, dole sai ka ga misali yanayin inda aka raja'a.
Amma waɗannan, insha Allahu Rabbi, na san da cewa waɗannan za su yi matuƙar taimaka muku, kuma bidiyon kada ya tsayi saboda wannan shine part 1. Saboda haka ina jira in ga abin da zai faru a next video. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.